Good morning, class. This is our lesson for today. Don't say, kar ku ce haka, ku ce say, maimakon ku ce haka sai ku ce haka, sai ku ce haka. Very busy, irin mutum aiki ya mishi yawa, maimakon ya ce very busy, kawai in short zai iya cewa hectic. Hectic. Kun fahimta? Sai number two aka ce very interesting. Maimakon ku ce very interesting, irin ina ra'ayin abin ya baka sha'awa ko ya baka irin ka ji abin, ka ji sha'awan abin, sai ku ce fascinating, fascinating. Very beautiful, irin abu yana da kyau sosai. To maimakon ku ce haka sai ku ce in short kawai stunning, stunning, stunning. Sai number four, very happy, irin farin ciki, irin farin ciki, mutum yana cikin farin ciki sosai, sai kawai ku ce overjoy. Maimakon ku ce very happy, kawai za ku iya cewa overjoy, overjoy. Very poor, irin talauci ya mana yawa, ya muku mutum, ya ma mutum yawa haka, kawai sai ku ce destitute, destitute. Very noisy, irin wuri yayi surutu yayi yawa a gurin, very noisy, sai ku ce deafening, sai ku ce deafening. Very sad, irin mutum yana cikin ɓacin rai da baƙin ciki haka, very sad, sai kawai ku ce heartbroken, heartbroken, irin mutum yana cikin ɓacin rai, yana cikin ɓacin rai, ran shi ya ɓaci kuma an karyar ma da mutum da zuciyarsa, za ku ce heartbroken. So bari mu sake maimaitawa. Very busy, hectic, very interesting, fascinating, very beautiful, stunning, very happy, overjoyed, very poor, destitute, very noisy, deafening, very sad, heartbroken. So a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi following ɗinmu domin samun karatunmu a koda yaushe.